Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yadda wani mutum marar dangana mai tsananin naci ya bi wata budurwa zuwa wajen wanka ba tare da saninta ba, sai dai abin da ya gani zai iya baka dariya kuma zai iya baka haushi. Kafin mu shiga cikin labaran namu, muna roƙon idan wannan shine karonku na farko zuwa tashar nan ta Hausa Top News, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da kuma like. Labarin da muka zo muku da shi, wani mutum marar dangana mai tsananin sha'awa a ƙasar Indiya mai suna Kafur, mazaunin cikin babban birnin Indiya da ke wata unguwa da zama. Mutumin dai ya kasance marar aure yayin da yake matuƙar ƙaunar wata kyakkyawar budurwa mai suna Sina. Budurwar ta kasance 'yar shekara 22 a duniya, a yayin da ya bayyana mata cewa yana son ta, ta ƙi ba shi damar su fara soyayya da ita saboda akwai wani mutum da ta nuna kan cewa shi take so. Shi kuma Kafur tsabar soyayyar da yake nuna mata har ta kai ga wata rana ya ga za ta shiga wanka, ya je yake leƙa ta kamar yadda kuka gani a cikin wannan hotunan, wanda yanzu akan haka wannan lamarin da ya dangana da 'yan sanda na babban birnin ƙasar ta Indiya. Bayan da aka kama shi yana leƙen wannan budurwa tana wanka, yanzu haka dai mutumin yana wurin 'yan sanda domin tabbatar da gaskiyar al'amarin. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Samari sai a rage ciki, a yi aure, a daina leƙen 'yan mata a bayi. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tashar tamu ta Hausa Top News. Kada ku manta da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.